Azwaj gauraya wani abu ne wanda jinsin su daban dan su zamo abu guda ɗaya. Yanzu an baka wata mace, an ba da wani namiji, an haɗa su ana son su zama abu ɗaya a wajen rayuwa. Wanda akwai bambancin halittar mace daban ta namiji daban, ɗabi'un mace daban na namiji daban, amma ana buƙatar su zamo ɗaya. To ashe kowa yana da buƙatar wani ilimi wanda zai ba shi damar cin moriyar wannan alaƙar. Wannan ya kamata a ce kowane ɓangare su fahimci wannan. Sannan yana daga cikin babbar manufar aure samun kwanciyar hankali, a samu nutsuwa. To sai mu kalli yanzu auren da muke yawan yin magana akan shi, akwai kwanciyar hankalin nan?
Gaskiya.
Akwai wannan nutsuwar?
Da sauƙi.
To in babu, to ya zama kenan babu muhimman abubuwan da za su iya ba da ko muhimmancin ko alaƙar ma da ta sa aka yi auren. Da yawa mata yanzu suna kuka, maza suna kuka. Wani yana ganin cewa da ma matan nan guda ɗaya da yake da ita da wani yadi ne da za a tsarga wani waje a cire shi da an rage masa ko hannu ɗaya a ciki an bar shi da ɗaya hannun. Ita kuma tana ganin cewa da ta san ma haka rayuwa auren nan take, watakila da ba ta yi munna ta shigo auren ba. Wannan yake nuna cewa ba sai kin ce maza a karantar da su ba, kowa yana da buƙatar a karantar da shi akan maganar auratayya.
A tafiya. Na'am.
Amma tunda mu kira muke yi, haske za mu bayar. Neman ilimin nan da karatun a wajen waɗanda suke da ilimin ya kamata a je a samu su karantar da mutane.
Na'am.
A wancan zaman da muka yi na faɗi cewa hanyar da ake samun iya zamantakewar aure hanya ce guda biyu kacal, kuma a kanta ne za mu yi magana.
Na'am.
Hanyar farko ita ce abin da aka rubuta a ilimi a littattafai aka bayar. Kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa cewa ya yi umarni da aure, kuma in an tashi auren wa ya kamata aure, cewa yi fankihu ma taba lakum minan nisa, ku aure abin da ya daɗaɗa gare ku na mataye. Ashe ba kawai a tursasa ka ko a tursasa ki ba, akwai son rai a ciki, tun aka ce aure abin da ya daɗaɗa gare ka.
Haka.
To tun da aka fara kalmar da daɗin rai, to ya kamata a ƙare ta ba daɗin rai? Bai kamata a ƙare ta ba daɗin rai ba. Allah maɗaukakin sarki kuma ya gaya mana wani waje yake cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Daga cikin ayoyin Allah ya halicce ku kuma ya halatta muku matar daga jiki. Wannan asalin halitta kenan Annabi Adamu ake nufi. An halicce shi aka ƙagi matarsa daga jikinsa. Me yasa aka ƙagi matarsa a jikin? Sai ya ce litaskunu ilaiha, dan annabi Adam ya samu sukuni gare ta. Kalmar sukuni sakakken aro ne a Hausa. Wanda sa masu saurare na sun san sakakken aro. Hausawa suna da hanyoyi da suke yin aro, wanda duk harshen da baya aro yakan mutu. To Hausawa suna da hanyoyin da suke yin aro, akwai sakakken aro, akwai tsindimamman aro. In an ce sakakken aro shine aron da da ka shafa zaka ji shi. In an ce sukuni ba, eh, in an shafa aka jefa abu a cikin ruwa, kamar a jefa sakaina akan ruwa ko wata ƙwarya ko wani abu zai nutse ne?
Ne yanzu yanzu kenan. Na'am. Wanda ba zai daina sama.
To wannan shine sakakken aro. Ita wannan kalmar daga jinta an san ba Hausa bace.
Gaskiya.
Amma kuma Bahaushe ya ƙwace ta zama tasa. Za a ce wani yana da sukuni, wani mai sukuni ne. Naka da kace litaskunu ilaiha, baka buƙatar ka fassara masa abin da ake nufi da sukuni. Bahaushe ya san sukuni.
Gaskiya.
Duk inda sukuni yake wajen Bahaushe wata morewa ce, wani jin daɗi ne, wata ƙaruwa ce, wata wadata ce, da sauran wasu abubuwa da zaka iya fassara sukuni da shi.
Morewa ce. Gaskiya ne.
To wannan shine Allah ya ce litaskuni ilaiha. To amma sukunin zai samu, shi kuma ba zai samu sai da sharuɗa guda biyu. Sai Allah ya faɗi sharuɗan guda biyu, ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai ya sanya tsakaninku mawadda wa rahma. Malamai sun ta ƙoƙarin fassara kalmar mawadda. Abinda ake nufi da ita ƙauna. Kai tsaye da Hausa mu ce ƙauna. To amma yanzu muna yin soyayya ai.
Na'am.
To wannan soyayyar ƙauna ce? Ya kamata mu san wannan.
Bambancin su ba?
Eh, muna yin soyayya, soyayyar nan ƙauna ce. Za a ce na auri mijina ina son sa, amma zama yaki, ba na samun kula, ba kiyarin, ba kaza. Kullum mata suna kuka akan ba a kula su.
Ba kaza. Sosai.
Maza suna cewa ni mun je mun yi soyayya an gama, mun zauna a can, an cinye layukan waya da yawa, an cinye data da yawa, an zauna an ɓata dare, amma da aka yi auren wata biyu kafin kunshin da ta yi na wannan bikin ya baje an fara samun bala'i.
Data. Ni ya buɗe.
Kafin shayin da ta dafa ya huce, Waƙoƙinta ta yi ta fifita shayi, to kafin shayin ya huce har kuma an shiga cikin wani tashin hankali. To ina soyayyar?
Gaskiya. Babu.
Ga lafazai na soyayya.
Ga lafazai an faɗi kalmomi waɗanda suke na tashin hankali, wanda inda da gaske ake faɗar wannan kalmomin to kamata a fara jin ƙauri daga maƙota ma. Ba ya wuce soyayya, an soye har an ƙone, amma kuma auren gashi ya zo ba daɗi. To kuma ga Allah ya ce sanadin jin daɗi a aure akwai mawadda a ciki.
Sosai.
To ya kamata masu yin auren da wanda za su yi da na ciki su gane bambanci tsakanin soyayyar da suke yi da mawadda.
Haka.
Menene bambanci tsakanin soyayya da mawadda?
Tofa.
Ita abin da zan iya faɗa a gane na farko shine duk wanda yake ƙaunar ki to mai son ki ne. Duk wanda yake ƙaunar ki mai son ki ne, amma ba duk mai son ki ne kuma mai ƙaunar ki ba. Wannan shine a fili. Duk mai ƙaunar ki masoyinki ne, ba duk masoyinki ne mai ƙaunar ki ba. Wannan shine bambancin farko. Sannan ita ƙauna a duk inda take ta girmi so, ba a yin ta sai an samu so, ba ta faruwa sai da so, kuma ita ya ce a wajen so.
Sai an samu.
Sannan wanda yake ƙaunar ki ko wanda take ƙaunar ka, to ba ka canjawa, ba sai dai a wajenta.
Gaskiya ne, tunda ƙauna ce.
Eh, an san sai dai a ce kai wance ta yi min sai dai kaza, wane yi min ba dan kaza ba. To ita ƙauna ba ta zuwa da ba dan ba, ba ta zuwa da sai dai, ba ta zuwa da wannan. Ita ta wadaci sai dai, ta wadaci ba dan ba. Wance ta yi min kawai sai dai gajera ce, ni kuma doguwa nake buƙata, to ba ƙauna a ciki.
Gaskiya akwai ɗan kokonto a
Yawwa, amma in ƙauna ce ta girmi wannan.
Gama London.
Sannan wance yanzu na daina ƙaunarta, ba a yin wannan.
Gaskiya.
So yana salamcewa idan hali yayi, zamu magana akan yadda ake barbaɗawa so magi da gishiri har in ya salance ya tashi.
Su oga.
Kuma akwai alamomin salamcewar soyayyar. Yaya ne za ki gane in soyayya tana salamcewa, za a amfani ta fashi ta fasa salamcewa ko kuma a dawo da ita sabuwa.
Da kyau.
Amma ƙauna ba ta salamcewa.
Na'am.
To mataki na biyu wajen fassara ko bambancin tsakanin soyayya da kuma ƙauna. Abu na uku shine duk inda ƙauna ta zo to cike take da abubuwa guda biyu, cika alkawari da kuma rahama. In dai ƙauna ce to akwai wafa'i a wannan abin, akwai kuma rahama a ciki. Shi yasa Allah ya ce wajen Allah bainakum mawadda, sai ce wa rahama. Ita rahama, abin da ake kira rahama shine jin kai da atifa, abin nan da mata suke nema na kulawan nan da suke cewa sun rasa. To ba a ko ina ake samun ta ba sai inda akwai rahama. A nan ake samun kulawa. Za mu gane irin wannan mu koma farin gida, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yare irin na ƙauna yanda ake yin su. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fita makabarta ya dawo, sai ya tarar da ummuna Aisha tana zaune, amma tana kuka saboda kanta yana ciwo, tana cikin damuwa. Kukan da take tana cewa wa ra'asa, wayyo kaina, kaina tsagewa zai, kaina mutuwa zan yi, tana ta maganu. Da ya zauna kusa da sai ya ce la taqul wa ra'asa, ana wa ra'asa. Saboda rahama ice kada ki ce wayyo kaina, ai ni zan ce wayyo kaina, ba fa shi yake ciwon ba. Wannan ana yi a gidan aure yanzu. Sanda dai ake can tana gidansu, yayi mata waya ko ya gaya mata cewa zunzurutun muzurarin ƙaunata ya jara kunan garuwar zuciyata, wajen banganta ba na iya cin dumaman gidanmu, duk zai iya gaya mata wayannan kalmomin.
Ciwon ya kuma. Yun kuma
Amma in an zo an zauna za a gane wannan kalmomin na gaske ne ko na gangan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqul wa ra'asa, ana wa ra'asa, ni ne zan ce wayyo kaina.
Gaskiya ne.
Sai ta ce ai ni mutuwa ma zan yi.
To.
Gashi ya gaya mata magana mai daɗi, za ta dawo masoyinta mai ƙaunarta, ya ce ba wayyo kanki zaki ce ba, ni ne zan ce wayyo kaina, domin ga masoyiyata, ga abar ƙaunata ta shiga cikin tashin hankali, yau ni ne zan ce wayyo kaina. Wannan gidan aure ne, gidan auren farin gida, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye zai ce baya soyayya? Waye ce zai baya ƙauna? Waye zai ce shi yanzu aiki ya masa yawa ba zai iya ba matarsa kulawa ba? Dan me zaka ce ki ba za ki gane ba ne? Ni yanzu gwamna ne, ni yanzu sarki ne, shugaban kasa ne ni, ina na ga lokacin kulawa da ke, da office zan je ko da ke? Ga gangan kake yi, gangan ne. In dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban ƙasar duniyar gabaki ɗaya, shine alƙali, shine mufti, shine wanda yake magana da Allah ta hanyar mala'ika, shi yake magana da wahayi, in girma ne yafi kowa girma, daraja yafi kowa daraja, matsayi yafi kowa matsayi, shine ake fatan a gan shi a rabauta. Amma yau ya zauna gaban mata sai ce ni ne zan ce wayyo kaina.
Domin ga abar ƙaunata tana kuka tana wayo kanta. Ita kuma da yake ba irin na yanzu ba ne, ƙaunar ta ta gaske ce, sai ta sakato, sai da ta je har ƙarƙashin zuciya ta fito da abin da take son ta fito da shi. Sai ya ce lau mutu kabli, da za ki mutu kafin ni na mutu. Sai ya ce da ita laga saltuki, la sai ne miki wanka. Ashe bayan ta mutu ma ba gudunta zai ba, ƙauna tana nan, zai wanke ta wai a cikin sirri, wani ba zai gama ta shi ba kenan. Ya ce wa kaffan take na sa miki likafani, na nannaɗe ki, sannan mai wadafan take na sa ki aka bari da hannuna mai albarka na rufe ki, sirri ya ƙare cikin sirri, na wanke ki, na sa miki likafani, na nannaɗe ki, na kai ki kabari, na saka ki cikin kabari, ba wanda ya ji ba wanda ya gani, ƙauna ta tafi cikin ƙauna. Amma Ummuna Aisha sai ta ji ciwon kai yana fara tafiya, sai ta ɗago kanta take ce masa to naji duk waɗannan abubuwan sai suka faru, sai ka je ka wanke ni, ka sa min likafani, ka kai ni kabari, ka saka ni. To kana saka ni a ciki kuma in ka dawo sai ka tafi ɗakin ɗaya daga cikin matayenka ko?
To malam, za mu je mu karɓi saƙo. Ga gaba ta samu gare ka.
Allah na saka kalikina.
Ya al'ummar Kano ta tsakiya, addu'ar da muka daɗe muna yi to fa a yanzu Rabbana ya amsa mana. Balarabar Rufa'i gwarzon namiji koma dubu uban tafiyar mu ya amince da buƙatar mu ta ya fito taka takarar wakilcin yankin mu a majalisar dattawa ta ƙasa. Kasancewar shi masanin al'amuran gwamnati da siyasa kuma ɗan gwagwarmayar kwato 'yancin al'umma. La shakka idan muka ba shi dama, al'ummar Kano ta tsakiya mazan mu da matan mu kowa sai ya da. Babu ko shakka zai kawo mana nagartattun ayyukan ci gaban rayuwar mu da malalo mana maliyan malemalan ayyukan sharɓar reman demokradiyya da mahanta ma a baya ba su bari muka caɓa ba. Al'ummar yankin Kano ta tsakiya, kuma zaɓi zaɓin Allah a Larabar fa'idan ya mana wakilci na gari a majalisar dattawa a jam'iyyar mu ta ADC, karamci da mutunci mai alamar hannuwan musabaha domin samun salama. Kano ta tsakiya sai matashi kuma in girman jagora, wannan da muke yi wa kirari da alfijir ya keto dole ne duhun dare ya ɓace. Kano ta tsakiya 2023 sai Balarabar Rufa'i, namu ne naku ne, na gari na kowa ne. Wannan sako ne daga ayarin dandazon masoya kuma magoya bayan Balarabar Rufa'i na Kano ta tsakiya da jihar Kano duka kwata.
The Institute for Continuing and Innovative Education, Kano University of Science and Technology, Wudil, is inviting applications from the general public into the following part-time degree programs at the Wudil and Karfi campuses.
Bachelor of Agriculture, BSc Geography, BSc Ed Geography, Mathematics, Physics, Agriculture, Chemistry, and Biology.
Applicants with 5 O-level credits in the sciences, with or without JAMB, are eligible for level 1. Direct entry applicants with National Diploma, NCE and IJMB in the relevant fields with upper credit and 8 points respectively are eligible. However, applicants with less than upper credit and 8 points may also be considered.
Log on to the university's website on iciekustwudil.edu.ng to make a payment of 10,000 naira and proceed with the online application.
For inquiries, call 080-930-28631 and 08036164090. Announcer, Professor Abubakar Musa, Director, Institute for Continuing and Innovative Education, Kano University of Science and Technology, Wudil.
Shirin rayuwar ya zagaya ƙwaryar birnin Kano domin jiyo ra'ayoyin wasu mutane game da maudu'in da ake tattaunawa, wace iriyar gudunmawa iyaye suke ba wa 'ya'yansu idan za su yi aure.
Idan ɗana zai aure, zan yi ƙoƙari in ga na bashi gudunmawa wanda zai amfane shi kuma wanda zai dogara da kanshi. Shi aure ana ɗaukan shi da mahimmanci. Wayansu so da yawa zaka ga dan sun yi aure, idan har iyayensu ba su sa musu baki akan al'amarin da suke yi ba, sai ki ga auren yana da lalace. Amma idan aka tsaya ƙwarai da gaske aka tabbatar da shi nasaban auren a tsakanin ma'auratan, ko mace ko namiji, zaka ga aure ya gyaru. In namiji ne zai yi aure, zan yi ƙoƙari in mai nasiha, nuna mai fa aure ba wasa ba ne, ya tsaya tsayin daka. Ko manyan ma da suke yin auren suna tsayawa tsayin daka suka sun tabbatar da auren su saboda iyalansu sun zauna lafiya tare da su.
Tun farko ma dama ne tarbiyya ai dama ta iyaye ce gaskiya. Iyaye farko za ka rinka nusar da yaro aure fa ba wasa ba ne ba, tunda mu ma gashi nan a cikin shi muke, mun tsinci iyayenmu a cikin shi, mu ma gashi Allah ya kawo mu, mu ma fara nusar da ta cewa ba wai kuma zama ne wanda za a ce ga lokacin da zai kare ba, Allah ne masani, za a ɗauki dogon zango shekara da shekaru mutuwa ka raba. Zan fara nusar da ita ta rinka jin Magana da miji zai gaya mata, sannan kuma kar ta ɗauki zuga ƙawaye da maƙota wanda ba na kirki ba. Da ni da babanta ma abin da muke tai mata faɗa a kai kenan, muna daɗa nusar da ita ta gane zaman aure yanda yake ba wasa bane ba. Kuma idan miji ya kawo abu a karɓa a sa mai albarka banda rainuwa, shikenan Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya. Abin da nake ta gaya masu kenan, nake nusar da ita da shauran ma ƙananan ƙannan nata.
Idan kika je gidan miji, banda walakanta uwar miji, banda walakanta uban miji, uwan miji idan ya shigo ki ba shi girman sa, kanin miji idan ya zo banda wasan banza tsakanin ku da shi. Ko ban ce idan mijinki ya bata miki rai karo ɗaya ki kama hanya ki taho gidanku ba. Dan kuma ɗana namiji ne shi ma, idan na mar aure inda zami da shi zan zo in zauna shi, kai wannan amana aka bani kuma aka bani na aura maka, kin gane ko? Na aura maka amana, ko da wasa ko ina nan ko bana nan ko bayan raina, kada ka kuskura ka bata wa yarinyar nan. Idan kaga kun rabu da yarinyar sai dai Allah ne ya raba, ko mutuwa ko wani rabo ne ya rantsi akan gidan wani, ana yin haka ko ba gaskiya ba? To saboda haka shine tarbiyya ta gari ta kirki. Kuma yarinya an ka aure ta, koya mata addini, kada ka yarda ta wasa da sallah. Duk abin da an kira sallah ki tashi ki je ki sallah, ni ma kin ga na alwalan je sallah. Ko da baban ki ne rasu, in yana gida mai gida to an mana rasuwa, baba ya rasu, eh to a to ki hirya, ni ma na hirya, tafiya za mu tafi tare.
Da farko zan musu magana akan cewa to yanayin rayuwar nan da ake ciki sai da haƙuri. Duk abin da kaga ana yi samu da rahi na Allah ne, ko ba? Idan mutum ya tabbatar da ya zauna ya samu komai a duniyar nan, to haƙuri ya karanta da ita akan ibada, ko ba haka ba ne? Duk abin da za a yi mutum ya ibada. Kuma shi aure dama da ka gan shi ana yin sa to fa ibada ce, ba ana yin sa ne da san rai ba. In san rai ne mutum ba zai sha wahala ya aure ba, ko ba haka ba ne? Za a idan ibada ne, idan daɗi ya zo a jin wahala ta zo a yi haƙuri a jure, Allah shi ne mai ba da mafita, ko ba haka ba ne? In kuma ɗa namiji ne shi ma to haka ne zaka gaya masa wannan cewar idan Allah ya sa aka kamar ka masa aure, to kai wani ka ga fa abin da ake ciki yanzu, wannan aure da aka baka amana ce kuma ibada ce ta Ubangiji. Kada wani saɓani na rayuwa ya zo yanayin kunci ya nuna cewa ba za ka iya jurewa ba, Allah ne jarabce, dole hakan naka zaka hakura. In yanayi ne na farin ciki ya zo maka, to kar kuma ka tabbata cewa haka zaka tabbata a cikin wannan daɗin. Dole Allah zai jarabce ka wata ran ka shiga yanayi marar da takura, ko ba haka ba ne? To haka duk abin da mutum in ya jure kuma al'amuransa ga Ubangiji, samu da rahin Allah ne, ba wanda isa ka halin da ba Allah ya so ba. Irin abin da
Ya zauna lafiya, ya bi mijinsa sau da kafa, ya dinga hau, saboda shi zama aure sai da haƙuri, zama ne na haƙuri, dole sai an yi haƙuri. Kinga mu ma iyaye da muka yi, mu ma haƙurin ne ya kai mu har yanzu, dole sai an jure an yi haƙuri.
Maryam Muhammad Usman ɗauke da rahoto ta cikin shirin wannan rayuwar.
Wannan rayuwa. Wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai ta tashar don mai karuwa. Allah na saka kalibina mai ban iko zane zana gaban dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura a tashar mace dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala rediyo ake shirin wannan rayuwa.
To madalla, barkanmu da dawa a cikin shirinmu na wannan rayuwa kai tsaye, inda muke tattaunawa tare da babban malaminmu wato Malam Bashir Daurawa, inda muke ta bayani akan abin da ya shafi auratayya da yadda ake gina ita kanta ƙaunar har ya zamana cewa an yi auren an zauna lafiya. Kuma malamisu mun ji ra'ayin masu sauraro su ma wanda wakiliyar tamu ta tattauna Maryam da al'umma su ma kuma dai abubuwan dai su suke ƙara faɗa.
Usman ba? Gaskiya ne.
Ka san kai tsaye za a iya sauraron wannan shiri na ta YouTube ɗinmu ga wanda bai saurara ba ko ke so saurara a Dala FM Kano, tunda wakiliyar mu ma tana nan, ya kamata a ce mun ji da bakinta ta sanar da mu inda za a iya sauraron mu kai tsaye shirye-shiryen mu ma ba ma iya wannan rayuwar ba.
To za ku iya sauraron mu ta YouTube channel ɗinmu Dala FM Kano, wannan rayuwa kaddara ko ganganci, shirye-shirye na musamman da muke sa muku su a YouTube kaɗai da Facebook. Za ku iya sauraron mu kuma ta Facebook shi ma Dala FM Kano, ko Telegram Dala FM Kano, ko Instagram Dala FM Kano, ko a www.dalafmkano.com.
Na'am, to masu sauraro za iya wannan. A kafin mu dora, ban sani ba ko Malam Aminu kana da tambaya da za ka yi malam, tunda mun san gabar da muka tsaya, tunda na ga bakin kai na mu.
A Maman Buhaisa, wato tambayar kusan malam ya amsa ta a cikin bayanan da yake yi, tunda ana magana ne ta kan ɗorewar soyayyar aure idan an shige shi, duk da yayi magana cewa akan ɓata lokaci a baya a haƙurar da shi wannan soyayyar kafin a shiga daga ciki. To shi abin da nake so in fahimta ga wannan rashin ɗorewar soyayyar idan aka yi aure, yana da alaka da karar da soyayyar a waje, ko kuma a idan aka shigo ne babu lokacin da kowa ya tsaya ya fahimci dan uwansa a wajen zamantakewa, tunda zama ne na har abada? Allah ya sa malam ka fahimci tambaya ta. To masha Allah.
Kafin mu koma kan gabar da muke magana, amsa wannan tambayar shine fahimtar soyayyar daga masoyan ba su yi ba shine yake kawo lalacewa ta bayan an yi aure.
Ba wai karewa
ba karewa ce ba, akwai abin da yake faruwa. Wancan ko da an ce karewa ko kaza, to wannan manufa ce. Amma dai abin da yasa in an zauna akwai waɗanda ai a wajen zaka ga ba su yi abin da za ta karan ba, amma an zo gidan aure kuma magana ta salamce. Me yasa ta salamce? Abin da yake faruwa da yawan auren da ake yi yanzu kuma yake mutuwa, soyayya ce take kashe shi. Saɓanin baya da ake aure a ce auren ƙiyayya ne, ƙiyayya ta kashe. Nawa ka sani bai san budurwar ba, bata san saurayin ba, aka yi musu aure kuma suka zauna shekara 60 70 a gida suka haɗu, kuma abin bai lalace ba, ba a ji kansu ba. A lokacin nan wannan maganganun da ake yi ma babu su da yawa, bare su ji a rediyon su saurara, ba Facebook din bare su karanta, ba Telegram ɗin, ba ma magana WhatsApp, sannan duk text message da ake tura babu a lokacin. Wasiƙa ma wata bata iya ba. Yana makaranta can, yana makaranta allo, an ce ya gama karanta Alkur'ani ko ya sauke, a ce to sai ya ƙara sauka ta biyu, ya gama, a ce ya zo gida, a ce ga ɗaki ga mata an saka maka. Kuma su zauna a ciki wannan matar har ta tsufa ba ta yaji ba, bai kore ta ba, bai dake ta ba. Amma su waɗannan da suka je garukan unguwa suka shaida yadda suka dinga lankwashewa a jikin garu, shimfiɗu zance kala-kala da ake yi, tunda yanzu zamani yayi zancen ma kala-kala ne. Akwai zancen da suke ce da shi no distance, akwai zancen da ba masa katsinke, akwai wanda in kin gama ki rufe, akwai one carpet, duk ga sunan kalolin zance da ake yi da su. To amma duk an gama wannan zancen, amma an zo sati 2, wata 1, shekara 1, maganar ta ƙare. To matsalar shine da matan da mazan gaggawa suke yi, ba su bar ba sai su riɓe. Wannan shine matsalar. Da za a haifi yaro, uwa ta haifi ɗanta, tana son ɗan ya sauri ya girma, sai ba a sani ba, ba a nuna mata kuma yadda ake renon ɗa ba da yadda ake, kawai sai ta ɗauki naman suna ta shiga ɗaki ta dinga tura masa a baki dan ɗan nan ya sauri ya girma a sa shi a makaranta a ci moriyarsa. Me zai faru a wannan ɗan? To haka ake aure yanzu. Wannan shine kawai abin da zaka ɗauka, shine abin da yake faruwa.
Wannan kafin kai nisa tsakanin wannan ƙauna da kai magana, tana da alaka da tausayin juna ne ko ba ta da alaka?
Ita ƙauna ita ce take zuwa da cika alkawari da kuma tausayin juna.
Na'am.
Shi kuma so shine yake zuwa da sha'awa da kuma biyan buƙata.
Haka.
Wannan shine abin da so yake zuwa da shi. Domin da Allah madaukakin sarki yayi magana akan ƙauna sai ya ce waje Allah bainakum mawadda wa rahma. Da yake magana akan so sai ya ce zuyina linnasu hubbu shahawati minan nisa wal banin. Kenan shi so yana zuwa ne da sha'awa. Daga zarar an biya buƙatar wannan sha'awar, san yana iya tafiya.
To.
Don haka zai iya salamcewa. Wannan shine ka'idar.
Akramakallah.
Na'am.
Idan muka koma baya wajen kafin a yi auren, irin kalamai sinadarai da ake faɗa na soyayya kamar irin su ya zunzurutun mazirarin ƙaunata ɗin, marurin zuciyata, sinadarin gasunan dai da dama, kafin a shiga suna ƙarawa wato soyayyar wani gishiri da armashi. Ka fahimta? To idan aka shiga daga ciki, shin me yake misali ma ana yin sa ɗin ta ɗore kenan soyayyar ana lafazan a cikin gida. Me ke ɗorar da waɗannan kalamai tunda yau da kullum ta ƙi wasa?
Babban abin da Sinadarin da yake sanya soyayya ko ƙauna ta daɗe ana morarta shine abubuwa kamar haka. Abu na farko, sanin guraben da ake iya daddasawa. Ai dashe ne zaka shuka wani abu, ita soyayyan nan ba dai dashe ne kuma furanni ne suke fitowa ba. In an yi furannin a tsinke wannan furannin, kuma a samu bakin tsuntsun da zai ciki wannan furen ya sha, ya ci wannan furen ya sha, ƙarshe a fitar da zuma mai daɗi. Wannan ita ce ƙaunar. To samun wuraren da za a dasa, ina ne gurbin da ake kai, a ina kake dasa taka, ke a ina kike dasa taki. Idan gurbin da ake dashe bai yi daidai ba, to akwai matsala. A cikin gurbin dashe akwai kalamai, akwai yaren soyayya, yaren da za ka ringa gaya mata da yaren da za ta ringa gaya maka. Akwai kallon soyayya, akwai muramusai na soyayya. In na ce muramusai, saboda watakila wanda Hausa su ta yi ƙasa-ƙasa, jam'i ne na murmushi, shine muramusai. Akwai muramusai na soyayya wanda wa'annan muramusan sukan dasa wa mai ƙauna ko mai so wani abu a zuciya, in fita zai yi har ya dawo yana jin zaƙin wannan murmushin. Amma ta iya? Bata iya ba.
Shine wanda za a gan ka ɗauko butar ruwa ma ka yadda butar
saboda wannan murmushin da aka yi maka. In kai niyyar faɗar wata magana mai zafi, kuna haɗa ido da ita ko tana haɗa ido da kai, murmushin da kai sai ta fasa yin wannan magana. Sannan akwai kulawa da abubuwa guda uku. Kula masa da abincinsa ko yunwarsa, kada ki yunwatar da mijinki, kada ka yunwatar da matarka. Kula masa da barcinsa, kada ki katse masa, kada ya katse miki. Yakan yi wa mata wahala wannan matakin. Namiji shi jariri ne a wajen mace. Abin da ake buƙata shine lallai ki dinga kwantar da shi, ki riga ki sa shi ya riga ki bacci. Lallai kuma ki yi ƙoƙarin ki riga shi tashi. Wannan yana daga cikin hanyoyin da ake. Sannan akwai
barci da me a gonan gudanan guda uku, barci da me?
Barci da abinci za ta kula masa, kada yunwatar da shi, kada yunwatar da ita. Sannan ta kula masa da barci. A wajen barci lallai lokacin barci ta kwantar da shi. In dai ba gadi yake ba, ba dan jarida ba ne shi mai aikin dare. To haka za ta haƙura sai ta kwantar da shi. Sannan kuma ta yi ƙoƙari ta riga shi tashi. Akwai abubuwan da suke nan. Sannan abu na uku,
ka zama kalala da kalala.
Yawwa. Abu na uku, kada ki yadda kun zama ɗaya a ko'ina. Akwai wuraren da sai kin ci gaba da rufarsa, sai ya ci gaba da rufarki. A ina ne ake rufar juna? Komai ki bashi komai, komai ya baki komai, amma akwai wuraren da sai an rufe shi, akwai wuraren da sai ya rufe ki. To cewar an zama ɗaya, to kin zubar da soyayyarki. Menene inda ake son a rufe mutum? Shine duk abin da yake a ɗane, to ki yadda ya gan shi a ɗane. Duk abin da yake a coge, ki yadda ya san shi a coge. Duk abin da yake a goge, ki yadda ya gan shi a goge. Wa'annan wuraren da ba a zama ɗaya ne.
Haka.
Dan an zama ɗaya, kayan da kika saba ɗanewa da cogewa da gogewa ki zube su, ya ganki wata rakatata da ke haka, to kada ki yarda da wannan tsarin. Lallai kakki yarda wannan.
Sosai.
Eh, ki kula. Lallai a wannan wajen ba a zama ɗaya. Kullum ki ta sabuntawa a irin wayannan ɓangarorin. Dan an zama ɗaya shikenan, yanzu kin daina sa kayayyakin da kike sa wanda su suke iya burge mutum, suke masa To kin daina, saboda ai yanzu an zama ɗaya.
jan hankali. Ko kwalliya ma sai kaga ba a fiye yin ta irin yadda ya kamata.
Eh, to ai an zama ɗaya.
Canjin kwalliya sai yawa, sai kaga an yi aure, kwalliyar da ake yi a gida ba ita ake masa ba in ya zo zance. Duk da cewa dama malam zaka iya ganin misali in ko bacci yake, za ki ga baccin sa, za ka ga wasu ƙoƙari ake maka ma ki ga irin ya san yadda baccin ma da waye, duk kamar yadda ka faɗa din, ki raga shi kan ya tashi.
To wannan shine abin da suka gina.
Haka.
Kada ya ji wani wari mara daɗi a hancinsa. Kada ya ji wani sauti mummuna a kunnensa.
Haka.
Wannan duka suna ciki. Sannan yana daga abin da yake ɗorar da ita soyayya ɗin, ya zama lokacin da ke kike faɗar magana ko kike aiki, mai gidan ya gane da gaske kike yi. Shi sanda yake faɗar magana ko yake aiki, ki gane da gaske yake yi. Musulunci fa, saboda yanda yake son zamantakewar aure da kuma yanda ake son soyayyar a aure, ya haramta ƙarya. Amma sai da musulunci ya coge ƙarya tsakanin mata da miji, saboda kawai yanda ake son in ya zama a lokacin ta kai ka bango ko ya kai ki bango, duk ya ƙure ki, baki da wani abu zaki, sai kin rufe shi. Shi yasa nace akwai wurin da sai an yi rufa, rarrufa masa bargo kada ya gane. In kin rufa masa bargo ya farka, lokacin da zai farka ya gane ga halin da ake ciki.
Eh, abu na ƙarshe da yake sa soyayya take salamcewa shine soyayyar da ake yi shadow ake ma soyayya, ba reality ake ma soyayya ba.
Wato jabu.
Eh, inuwarsa take so.
Inuwa.
Shi ma inuwarta yake so. Ai mun san inuwa ba ta da fuska gaba da ido da ba shi ba ta da ƙeya. To sanda aka juyo maka ka gane ga zahirin abin da kake so, sai ka ji ai ni ba shi na so ba. Sanda aka juyo mata ga zahirin abin da take so, sai zama ba ita aka so ba. Wannan yana ciki. Sannan abin da na faɗa a wancan satin shine akwai rashin laƙantar halayyar juna. Wannan yana cin abin da yake sarayar da soyayya ga baki ɗaya. Ita bata san namiji ba, ta sanya ake magana da namiji ba, shi bai san mace ba, bai sanya ake magana da mace ba. To sai ta dinga masa abu sai dinga ganin wulakanci ne. Sai ta masa abu sai ya dinga ganin raini ne. Sai ta abu sai ya dinga ganin ba daidai, ita kuma sai dinga ganin kawai ba a so na, ba a kula ni, ana kyamata ta, ana yi min tsawa, ana yi min kaza, saboda bata san yaran maza ba.
Amma yanzu malam, kamar yadda kai bayani a wancan makon, kayi batun cewa maza suna da kamar wata ɗabi'a, wasu daga cikin kuma ɗan ana ganin kamar ɗabi'a su ce suna da kamar irin hayaniya. Za ka ga su a sama suke, wanda wata macen an yi auren saboda rashin sanin halayya kamar yadda kai magana, sai ta ga kamar ma irin gwale ta yake yi ko irin yana kushi abin da take. Yanzu kamar idan mace ta tsinci kanta irin wannan mazan, kenan haƙura za ta gane shi kenan dan zaman ya daidaita.
Eh, ai baka Baka iya yin ƙoƙari kai yi abin da kake so sai ka fahimci abin da kake son kai a kansa.
shi ne zai bi ta. Na gane.
Ko ɗalibai aka ajiye miki a gaba, aka ce ki karantar da su, idan baki gane halayya da yanayin sai ki zalunce su. Idan wasu mutane ne suke ƙarƙashin ka, za ka yi mu'amala da su, in baka gane kowa ba sai ka cuce su. Na haka akwai buƙatar ita an kai ta abin da ake buƙata ta ma yi karatun mijinta. Waye mijin nata? Ita fa mijin da ta karanta babu shi fa a duniya. Ba ku gane ni ba.
Na gane.
Ita yanzu 'yan mata mazajen da suke aura ko suke son su aura ba shi a duniya. Samari matan da suke son su aura ba su a duniya. Mata ne waɗanda suke a duniyar mafarki suke ko a aljanna.
Wataƙila za ka sami
In ma za a sami sai a mafarki ko aljanna in mutum yana da rabo. To kaga tunani ko ai ba gaske ba ne. To amma yanzu sai ka zo ka auri mace ta gaske, sai kuma kake son abin da ka gano a wancan mafarkin taimaka. Zai yiwu? To kuma za ta burge ka? Ba za ta burge ka ba. Ke ma sai kika auri miji kuma abin da kike ki mijinki a mafarki yake, sai yanzu ga reality ya zo, to ba zai burge ki ba.
Na.
To sai an ɗauke rayuwa daga kan waccan ƙaryar an dawo kan abin da yake na dindindin na gaskiya, shine zai ɗorar da soyayya.
Malam, waɗannan abubuwan da ka lissafo da yake lokaci, za ka koma wancan ɓangare da ka tsaya mana sane da shi. Wato idan na san suna da yawa waɗannan abubuwan da ka lissafo, dan ka lissafo ya kai guda 6 zuwa 7. Shin waɗannan abubuwa ta ɓangaren mace za a iya ɗaukar su a matsayin sihirin halal?
Eh, yana ciki. Ai ita mace gabaki ɗayanta ma ita ce sihir ɗin ai. Ita mace ai duk rigimar duk wanda ce maka mijinta ya mare ta, tare sai na za ta yi da mijinta, to bata san kanta ba. Wannan shine farko. Ai ita mace da yake Allah ya san wace ce mace. Zan faɗa abubuwa guda biyu ta ƙila kuma saurare ko dai su ji cewa an zafafa ko sun dara. Inda a ce saki a hannun mata yake, da an duk zaurawa ne mu.
Ai malam yanzu ma duk kun yi.
Gaya maka. Inda mata aka ba mu dama ta yawaita ta'addidun nisa, ta yawaita aure, su auri sama da wallahi da a zakar gida sai ka sha tashin hankali. Sai ta duk sati sai ta auri wanda za ta kai sai kanka ya fashe saboda kishi da jin zafi.
Wato akwai hikimar da yasa Allah.
Amma sai Allah tunda ya san waye namiji wace ce mace, sai aka ɗauke mata yawan ƙarin aure aka ce ta miji ɗaya za ta aura. Sai aka ce shi kuma saboda ƙawamansa sai aka ce saki yana hannunsa. To da kana yin abu za ta sake ka. Kuma kana ɓata mata da in ta fita aiki ta fita da wasu sabon aure za ta dawo. Ko zai ta ce maka buɗe zai zuba kayansa a nan wajen ga sabon miji na yi. Amma yanzu kaga mata suna yawan kukan korafi, an musu kishiya, an musu kaza, an je wallahi da su suke da dama da ka sha mamaki.
Bude ga wannan aure.
To wannan shine sihir din da ake magana, shine masu aure su gane da wanda zai aure. Mace ƙauna ko soyayya guda ɗaya take da shi, kuma in ta kyautarsa har abada ba wanda za ta ƙara ba mawa. Allah sa matan da mazan su gane wannan. Namiji Shi yana da damar raba soyayyarsa daban-daban. Bambancin kulawar da mata ba su ke ganin ba sa samu a wajen maza shine akwai abin da ake ce da shi maganaɗi sun zumuɗi, maza nasu da sauƙi, na mata kuma sama yake. Idan mace tana son miji ko tana son saurayi ko tana son wani abu, tana iya bashi santa 100%, 100 cikin 100 take miƙawa. Ƙarshen soyayyarki da namiji shine ya baki 50%.
Oh, malam, duk wannan abin da muke dama ba miƙo mana ita.
Duk abin da ake koyanka jikinsa yake namansa yana faɗowa kina ci, ina gaya miki 50 ya baki wallahi.
To malam, ba za mu iya samun ɗarin ba.
Ba yanda za ki samu 100, in ma kin yi mafarkin sai kin samu 100 ki daina.
To malam, to.
Shi kawai sai dai ta iya allanta abin da ta samu.
Ai ki iya. Idan yanzu namiji aka ce za a bashi, a ce zai a samu 100 bisa 100, to da duk maza sun haukaci. Ba zai yiwu ba ai. Ai halittar su ma ba iri ɗaya bace, zumuɗin su ba iri ɗaya ne da na mata ba. Ita mace Allah, saboda kalmar so nake da fassara masa kalmar sihir ɗin da yake magana.
Na.
Ita mace a halittar ta daman a zumuɗi take, a halittar ta a bankawa take, a halittar ta a nareiraya take. In ta tashi daga wannan tsarin to ta koma namiji.
Na'am.
Shi kuma namiji daman a tsaye yake. Don haka wannan 50 ɗin da ba ita ce ta ɗan kariyo har kika samu damar yin rawa da shi, da yin wasa da shi, da yi masa kaza, da yi masa shagwaba, da wayan ki karɓi kaza a wajen, duk wannan 50 ɗin ce ta sa aka samu wannan abin. Amma in aka bashi 100 to kuma subhanallahi, ba mulki ba gari.
Malam, anya kuwa wancan.
Ba zai ba, bai ma isa yayi ba. Bai ma isa ba a halittarsa. Ko ya ga miki ni ina son ki 100 bisa 100, to harshen sa ne ya faɗa.
Ba zuciya ba.
Me ba zai yi ba. Ai gangar jikin ba za ta iya lankwasawa ta 100 bisa 100 ba. In ya baki 100 bisa 100 ko? To sai ya zama ana maganar ya ƙaro aure, to ita kuma me zai bata waccan?
To.
A ina zai samu wanda zai bata?
Ya dama malam ita za ta ɗan taya ka ne, inda naka kai naka ne.
To ba haka yake ba. Namiji da ya ke yanzu da kike ke kadai a gidan mijinki, ke da kike kadai akwai fallayen ɗakuna guda uku a cikin zuciyarsa, iska tana shiga tana kaɗa su, ko ki yadda ko kake yadda ko ki ba, ya danganta da ke.
To ba za ka rufe wannan fallayen ɗakunan ba malam? Daga ke.
Eh, ya danganta da ke.
In kin rufe za ki iya rufewa.
Eh, in kin rufe wannan iska ba ta daina shiga ba. Dole sai ta yi miki barazana. Wannan a jikinsa ne. Zuciyar nan ta mata huɗu ce a cikin zuciyarsa. Ke kuma zuciyar namiji ɗaya ce. Bambancin da ake samu shine wa kika bawa, me yasa kika bashi? Mutum za na ce so ɗaya take bayarwa, to amma zai ce to ni ba zo ma na aure ta, amma ina ganin soyayyan nan 100 bisa 100 a wajenta, to wataƙila fa na farkon nan bata bashi ba, ko bai san hanyoyin da ake son a bayar ba.
Eh.
Malam, ko shi yasa masana halayyar ɗan adam ɗin nan suke ba da shawarar za ka yi aure tafi ka abu uku ɗin nan, to abu ukun nan akwai soyayya, tafi ka san ka da kuma haƙuri.
To malam.
Eh,
Ko shi yasa
To malam, lokaci ya cin mana, haka za mu karkare. Ni kaina zan so a ce mun dora fin haka, amma Allah da malam na san gobe da mun insha Allah za ka shigo. Za mu dora daga inda muka tsaya. Muna godiya masu sauraro, gobe za mu ba ku dama domin ku shigo, kuma na san suna tambayoyi malam Aminu ya aka yi da ce ɗin sakanni.
Ai za ki katse malam, kuma dai lokaci ne.
Lokaci ne gaskiya.
Amma zan so malam idan ya dawo gobe, idan muna da rai da lafiya, a cikin wannan maganganun da yake na soyayya da ƙauna, a yi maganar tasirin tsafta a gurin zamantakewar wannan auren algafatan.
To in dai hali yayi din insha Allah, amma mu samu dama malam Amin, tunda dai malam yana nan, Allah da za mu ƙara kawo abin da zai ƙara dai taimaka mana
Kuma hali ya yi ya ƙarasa mana labarin can na Aisha.
a cikin shirin insha Allah.
insha Allah.
Na isa kai.
To ma sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci. Muna godiya malam, abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka yi kuskure kuma daga tuntuɓen harshe Allah ya gafarta mana. Allah ya tsare mai tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin harshe, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatan mu baki ɗaya. Ka sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya, ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya, ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, a madadin abokin aiki kenan Da kuma shi kansa
Hamisu Musa Sidi.
Aminu Ahmad Abbas.
Har ma da wakiliyanmu daga social media, wato Jamila Galadanci. Sunana Asma'un Kano da Jigawa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ta lafiya.
Zana zana gaban dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mu karuwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu.